Mutumin da duk zai shiga musulunci, in an ce masa ya shaida, ma'ana sai yake nuna cewar kenan ashe ba faɗi furutawa da baki kawai shine abin da ake nema ba. A'a, dole akwai wasu abubuwa da suke ɗamfare da wannan furucin da mutum zai yi a bakinsa. Wasu abubuwa ne suke haɗe da su, wa zai gaya mana? Na'am, malamai sun haɗa su. Na'am, to qaulun bil lisani wal amalu bil jawarih. Na'am, wanda ya zo zai shiga musulunci, wajen furuta kalmar shahadarsa ana so ya ƙunshi abubuwa, ba kawai furutawar harshe ba. Shi yasa sai aka ɗamfara mata suna kalimatun shahada, ma'ana kalmar shahada ana so sai mutum ya shaida, ba ana so mutum ya faɗa ba. Akwai bambanci tsakanin faɗa da shaidawa, haka ne ko? To wannan shaidawar wasu abubuwa ne suka ƙunsa, suna abin da muke nema. Malamai suna cewa abu na farko akwai al'itiqadu bil janan, ko al'itiqadu bil janan shine mutum ya ƙudurta a zuciyarsa. Sannan a samu abu na biyu shine abin da ka ambata ɗan uwa, wan nutqu bil lisan, sannan sai a samu furtawa da harshe. Bayan mutum ya ƙudurta a zuci, sannan ya furta a harshe, sannan sai a samu abu na uku kuma shine wal amalu bil arkan ko wal amalu bil jawarih, sai kuma ya aikata ma'anar la ilaha illallah da gaɓoɓinsa. Wanda ya haɗa waɗannan to shine wanda ya zamo musulmi, haƙiƙanin musulmi. Amma wanda ya furta kawai da harshe, ba a samu al'itiqadu bil janan ba, ba a samu ƙudurtawa a zuci ba, to ai yanzu matsayinsa bai da bambanci da waɗanda muka ambata a babin misali a darasin da ya gabata. Ya zama mai nake nan, ya bi sahu irin na munafukai, waɗanda idan suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, amma sai Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Don haka ya ƴan uwa, mu gane cewar lallai da buƙatar wannan la ilaha illallah din namu da muke maimaita ta a yanayi da hali da wurare daban-daban, ta zamo mun ƙudurta a cikin zukatanmu haƙiƙanin ƙudurtawa, sannan kuma ya zamo muna aikata ma'anarta a cikin ayyukanmu na yau da kullum. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. To bayan ta karɓi sunar kalimatu shahada, mun ji hadisai riwayar Ubada bin Samit radiyallahu anhu, riwayoyi guda biyu, wanda duk mun ji maganar shaidawa shaidawa a cikin riwayoyin. Sannan malam ya ce wa miftahu daris sa'ada, kalmar shahadar nan har ila yau ana kiranta mabuɗin gidan rabo. Jama'a, ina ne gidan rabo? Aljanna. To la ilaha illallah mabuɗin aljanna. Menene dalilin da yasa ake cewa la ilaha illallah mabuɗin aljanna ko mabuɗin gidan rabo? Sai malamai suka ce ga hadisin Mu'adh bin Jabal, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda a gare shi. Anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qal miftahul jannati la ilaha illallah. Mu'adh bin Jabal ya ruwaito hadisi, ya ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce miftahul jannati, mabuɗin aljanna, la ilaha illallah, shine la ilaha illallah. Wata kalma kenan la ilaha illallah? Kalmar shahada. Sannan a riwaya na gaba ko riwaya na biyu, riwayar Mu'adh bin Jabal din har ila yau, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala lahu hina ba'athahu ila al-Yaman innaka sata'ati ahla kitabin yas'alunaka an miftahil janna faqul shahadatu an la ilaha illallah walakin miftahun bila asnan fa in ji'ta bimiftahin lahu asnanun fataha lak wa illa lam yaftah lak. Mu'adh bin Jabal, lokacin da Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya tura shi zuwa Yaman. Hadisin tura Mu'adh zuwa ƙasar Yaman hadisi ne da shahararren hadisi. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya tura Mu'adh zuwa Yaman domin ya je ya yi wa'azi, ya yi musu wa'azi. Lokacin da ya tura shi ya je ya musu wa'azi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innaka sata'ati qauman ahlal kitab, Zaka je ka riski wasu mutane waɗanda suke ma'abuta littafi. In an ce Ahlul kitabi, su ne suwa? Yahudawa ko Nasara ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka je ka riski irin waɗannan jinsin mutanen. Falyakun awwala ma tad'uhum ilai, in ka je abin da zaka fara kiran su zuwa gare shi, shahadatu Allah ilaha illallah, ka kiraye su zuwa ga shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sai ya ce fa inhum ata'uka ko fa inhum ata'u laka bidhalik, idan suka yi maka da'a, suka amsa, suka yadda akan haka, sun shaida babu abin bautawa bisa cancanta ko babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sun yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzon Allah ne, to fa alihum anna Allah haftarada alaihim khamsa salawati fi kulli yawmin wa laila. Sai ka sanar da su cewar to Allah madaukakin sarki ya farlanta muku salloli guda biyar a cikin sa'o'in dare da wuni. Su ne salloli da muka sani: sallar asubahi, sallar azahar, sallar la'asar, sallar magriba da sallar isha'i. Guda nawa kenan? Sai ya sanar da su cewar Allah madaukakin sarki ya farlanta musu waɗannan salloli, ya koya musu yadda za su yi. Sai ya ce fa inhum ata'uka lidhalik, idan suka amsa maka, suka yi maka da'a, suka karɓi sallah, suka yi sallah, to fa'alimhum anna Allah haftarada alaihim sadaqa, sai ka sanar da su kuma cewar Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta musu wani nau'i na sadaka ga duk wanda yake da hali. Wace irin sadaka kenan? Zakka. Tunda an ce Allah ya farlanta, ya nuna sadakar ta wajibi ne. Sadakar wajibi ko ita ce zakka ko? Sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce masa tu'khadhu min aghniyaihim, wacce za a riƙa karbanta daga wajen mawadatansu, wa turaddu ala fuqara'ihim, sai kuma a raba wa talakawansu. Ita ce zakka kenan. To su waɗannan mutanen da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya tura Mu'az bin Jabal zuwa gare su, to su ɗin ne kuma manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yake bashi labari cikin wannan hadisi cewa innaka sata'ati ahla kitabin, zaka je ka riske wasu mutane waɗanda suke ma'abota littafi, su ne dai Yahudu ko Nasaran da muka ambata a baya. Yas'alunaka an miftahil janna, za su yi maka tambaya dangane da mabuɗin aljanna. Menene mabuɗin aljanna? To faqul, ka gaya musu cewa mabuɗin aljanna ita ce shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. To sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce masa walakin miftahun bila asnan, sai dai wanda ya furta kalmar shahada kadai to ya samu mabudin, amma kuma ai mabudi ko ki yana da haƙora a jikinsa ko? Kwaɗon da aka tsara shi mabuɗinsa dole sai da haƙora a jiki. Zai iya yiwa ka zo da mabuɗin da babu haƙora kuma ka sa ya buɗe? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yake gaya masa cewa walakin miftahun bila asnan, kalmar shahada ka samu mabuɗin, amma mabuɗin bai da haƙora. Don haka sai manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce fa in ji'ita, idan ka zo ka bi miftahin lahu asnan, da mabuɗin da yake da haƙoransa, fataha laka, in ka zo sai ka buɗe ƙofar aljannan ka ka shiga. Allah ya sa muna cikin wanda za mu je aljanna da mabuɗin mu lafiyayye da za mu samu access ɗin shiga aljanna. Wa illa, in kuma koda ka zo da mabuɗin amma kuma bai da waɗannan haƙoran, lam yaftah lak, to ka sani cewa ba zai buɗe maka ƙofar ba. To yanzu wani saƙo manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yake isarwa shine idan ka furta kalmar la ilaha illallah ko ka furta kalmar shahada, to ita kadai bata wadace ka ba. Kana buƙatar ka yi sallah, kana buƙatar ka yi azumi, in Allah ya baka dukiya kana buƙatar ka ba da zakka, in Allah ya baka dama kana buƙatar ka tafi ka je aikin hajji domin ka sauke farali. Ba su ne rukunan musulunci guda biyar ɗin ba? To waɗannan da sauran ayyuka na alkhairi da zaka aikata su, su ne za su haɗu su zamo maka haƙora na wannan mabuɗin da zai baka dama ka samu accessibility na shiga aljanna. Allah ya kai mu aljanna. Don haka ya bisa wannan sai ake kiran wannan kalmar shahada ɗin da cewa wa miftahu daris sa'ada, Kuma ita ce mabuɗi na gidan rabo. Allah Ubangiji ya sa muna da rabo na shiga wannan gidan.